Assalamu alaikum masu sauraro.
Ita ma tana karɓa sai ta kurɓa sau uku ta ajiye ƙoƙon a gefe ɗaya tana mai yin hamdala ta ce, "Da izinin Allah, kamar yadda muka sha wannan nono a yau, haka za mu sha tare a ranar da aka ɗaura aurenku." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Jarumi Harun da masoyiyarsa Sharifat bayan an yi gasar yaƙi karo na biyu tsakanin Gimbiya Lasmal da Jarumi Harun. Al'amarin su Sarki Hussein kuwa, lokacin da suka ga an yi ragas tsakanin Gimbiya Lasmal da Jarumi Harun, sai hankalinsu ya dugunzuma suka rasa abin da ke musu daɗi. Bisa wannan dalili ne suka tafi zuwa fadarsa, shi da sauran 'yan majalisarsa suka zauna domin su tattauna akan wannan matsala tun gabanin alƙalan gasa su yanke hukunci. Lokacin da majalisar ta zauna sai aka yi tsit har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai sarki ya dubi dukkan 'yan majalisar ya ce, "Ya ku 'yan majalisa, yanzu wace shawara ce da ku bisa wannan al'amari da ya faru? Kun sani cewa irin wannan al'amari bai taɓa faruwa ba a kanmu, a ce mun duƙufa muna addu'a bisa neman sa'a a kan abokan gabarmu, amma ya zamana cewa sa'ar ba ta samu ba. Lallai akwai wani ɓoyayyen sirri a cikin wannan al'amari mai ban mamaki kuma mai birkita hankali." Gaba ɗaya 'yan majalisar suka yi shiru aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai Hassan ɗan uwan Sarki Hussein ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, hakika dukkaninmu mun girgiza bisa faruwar wannan al'amari, kuma tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin sha'anin. To amma ina kira a gare ku gaba ɗaya da mu sa a ranmu cewa Allah ya fi mu kishin addininsa, don haka shi ne zai kare addininsa da kansa. Kada gwiwoyinmu su yi sanyi har mu shagala da ci gaba da yin addu'a. Lallai addu'a ita ce babban makami ga mumini domin ita ce maganin kowace irin masifa. Lallai za mu sami nasara a kan kafirai muddin muna kan tafarkin gaskiya ba mu karkace ba." Ko da Hassan ya zo nan a jawabinsa sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka ruɗe da kabbara, sannan Sarki Hussein ya yi murmushi ya ce, "Ai shi kenan, ɗan uwana Hassan ya ba mu fita a cikin wannan matsala. Don haka ba mu da sauran fargaba. Babu abin da ya kamace mu face kawai mu daɗa jajircewa akan addu'a fiye da koyaushe. Donan furuci nake sallamar ku sai gobe idan mun sake saduwa a filin gasa don jin hukuncin da alƙalan gasa suka yanke." Nan take majalisa ta watse, kowa ya kama gabansa. Kashe gari kuwa da sassafe jama'a suka taru jingim a filin gasa. Sarki Saluf, Boka Zulubarus, Gimbiya Lasmal da sauran jama'arsu suka fifito daga cikin wannan gidan tsafi nasu suka tsaitsaya. Jim kaɗan sai ga su Sarki Hussein da tasu jama'ar sun iso. Nan take alƙalan gasa suka zauna a tsakiya suka shiga tattaunawa suna yin kuskus yadda babu wani maluki mai iya jin abin da suke tattaunawa. Sai da suka shafe rabin sa'a suna tattaunawa da muhawara a tsakaninsu sannan suka yanke hukunci. Nan take shugaban alƙalan, wani mutum da ake kira Mas'ud ibn Lawan, wanda ya kasance daga cikin mutanen birnin Nurusalam, ya miƙe tsaye don ya yi bayani. Nan take jama'a suka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta saboda kowa yana son ya ji hukuncin da aka yanke. Mas'ud ya yi gyaran murya sannan shi, "Ya ku jama'a, kun san dalilin wannan gasa kuma kun san duk sharaɗan da ke cikinta tsakanin jama'ar Sarki Hussein da jama'ar Sarki Salluf. Yanzu gashi jaruman gasarmu sun yi ragas, ma'ana babu wanda ya lashe wannan gasa a tsakaninsu. Bisa wannan dalili, mu alƙalan gasa waɗanda muka kasance wakilan waɗannan sarakunan biyu, mun yanke hukunci cewa za a ci gaba da wannan gasa ta hanyar tafiya zuwa birnin Darul Mahuk nan da cikar kwana 7. A nan ɓangaren birninmu na Nurusalam, Jarumi Harun zai tafi tare da ‘yar uwarsa Gimbiya Sharifat da kuma 'yan majalisarmu mutum uku domin su zama wakilanmu. A ɓangaren mutanen Sarki Salluf kuwa, Sarki Salluf, Boka Zaulil Barus, Gimbiya Lasmal da dakaru uku ne kacal za su tafi. Sauran jama'ar su duka za su tsaya a nan domin mu tabbatar da cewa za a dawo nan birnin Nurusalam a cikin kwanakin da aka ɗauka a kan wannan gasa." Kowar wannan batu sai kowa ya cika da mamaki, musamman Jarumi Harun, saboda jin cewa an shirya cewa zai yi wannan tafiya tare da 'yar uwarsa Sharifat.
Abin da ya fi ɗaurewa masa kai shine menene ya kawo batun Sharifat kuma har wakilan jama'ar Sarki Salub suka amince da hakan. A ɓangaren Gimbiya Lasmal kuwa, kishi ne ya turnuƙe ta, ta ji cewa Jarumi Harun zai yi wannan tafiya tare da ‘'yar uwarsa mace. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine dole ne ta yi duk yadda za ta yi ta hana Sharifat yin wannan tafiya don kada ta kawo mata matsala a cikin soyayyarta. Kai tsaye Sarki Salub da Boka Zulbarus suka wuce zuwa cikin turaka domin su tattauna, kuma suka gaya wa Gimbiya Lasmal cewa ta same su a can domin suna son su gana da ita. Ko da jin haka sai hankalin Gimbiya Lasmal ya dugunzuma, domin ta san cewa tabbas su Sarki Salub suna son su gana da ita ne domin su yi mata tambayoyi waɗanda bata san irin amsar da ya dace da su ba. Cikin matuƙar sanyin jiki da fargaba Gimbiya Lasmal ta durfafi turakar da su Sarki Salub ke ciki. Ko da ta iso dab da ƙofar ɗakin, sai ta ga aljani Hamsul ya bayyana tsulum a gabanta yana mai murmushi. Hamsul ya dube ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ya shugabata, ni ne zan amsa dukkan tambayoyin da za a yi miki, kuma yau ne zan bayyana kaina a fili ga mahaifinki da Boka Zulbarus, kuma na sanar da su dukkan shirina. Abin da nake so da ke kawai shine ki ɗauke ni a tafin hannunki mu shiga cikin wannan turaka tare." Kafin Gimbiya Lasmal ta buɗi baki ta ce wani abu, tuni aljani Hamsul ya rikida ya koma siffarsa ta wannan kyakkyawan tsuntsu. Ba tare da fargabar komai ba kuwa Gimbiya Lasmal ta tsugunna ta ɗauki tsuntsun ta ɗora shi bisa tafin hannunta, sannan ta murɗa ƙofar turakar ta kunna kai cikin hankalinta a kwance ba tare da wata fargaba ba. Da shigarta cikin turakar sai Sarki Salub da Boka Zulbarus suka ganta ɗauke da tsuntsu Hamsin, sai suka cika da tsananin mamaki, domin ba su taɓa ganin Gimbiya Lasmal ta fito da wannan tsuntsu ba daga cikin turakarta ba sai a yau. Lasmal ta janyo ƙofar turakar ta kulle, sannan ta zauna bisa wata kujera tana mai fuskantar Sarki Sallub da Zaulil Barus. Nan take Sarki Sallub ya yi gyaran murya sannan ya rube ta cikin natsuwa ya ce, "Yakiyata, ki sani cewa ni ne mafi sanin komai dangane da ke tun kina jaririya nake tare da ke, ba mu taɓa rabuwa ba, amma sai gashi yanzu na ga wani sabon al'amari a tare da ke wanda ban taɓa ganinsa ba. A sanina da ke ba kya ƙarya kuma ba za ki taɓa yaudara ta ba ko ki ci amana ta ba. Ina da tambayoyi guda uku a gare ki waɗanda nake son ki bani amsar su yanzu yanzu. Idan kika yi mini ƙarya ko kika ha'ince ni, duk soyayyar da nake yi miki daga yau za ta disa shi a cikin zuciyata." Har Sarki Sallub ya buɗe baki zai fara zubo tambayoyi sai kawai ya ga tsuntsu Hamsil ya sauka ƙasa daga kan tafin hannun Lasmal, sannan ya rikide ya zama aljini. Cikin tsananin firgici Sarki Salub da Boka Zulbar suka faɗo ƙasa daga kan kujerun da suke zaune domin su razana ainihin bisa ganin siffar aljani Hamsil da tsananin kwarjininsa. Nan take aljani Hamsil ya je ya zauna a kan wata ƙasaitacciyar karaga ya harɗe ƙafa yana mai ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya, sannan ya dubi Sarki Salub da Boka Zulbarus cikin murmushi da jin izza ya ce, "Ni ne amsoshin duk tambayoyin da za ku yi Gimbiya Lasmal."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.